Labai, wannan makaho talaka na ne, ya kawo mun kararsa da maraicen nan. Wani yaro ya yi wa jikanyarsa fyaɗe wadda take raka shi jagora.
Dan kai mun baki, cikinka ne zai gaya maka.
Na ga alamar dokar 'yan sanda kawai ka sani.
To ai sai ki tsaya in miki bayani mana, mai haka?
Bayanin me zaka min? Kawai ka je ka aikata abin da baba ya umarce ka.
Kika ce?
Ya za a yi a nemo matsaya, a nemo maslaha akan abin da yake faru?
Sunana Fadil, kuma yallaɓai zan biya kuɗi a kai ta asibiti.
Su ne ƙashin bayan duk wata ƙasa, su ne abin alfaharinta, burin duniyar matasa.
Eh, gaskiya ne abinda ba mai kan ya faɗa, gaskiya ne, na aikata ma.
Amma kana ganin ba tilasta ka aka yi ba?
Ba tilasta na aka yi ba.
Ko a gaban alƙali zaka iya maimaita haka?
Ko a gaban kowa zan iya faɗa.
Ofisa, a ɗana hai.
Hajiya, lafiya, me faru, me aka yi miki?
Ba wannan banzan maganar nake tambaya ba, ina ka samu ɗana Haidar?
Hajiya, bincike muke akan ɗanki.
Ina ka samu ɗana Haidar?
Hajiya, wallahi ba inda za su.
A wannan sabga da kake gani gaba ɗayanta sai da na shirya mata.
To Allah kaga, ni wannan kwata-kwata ba abin da ya dame ni ba ne. Ina ma magana ne akan sha'anin aiki.
Sa, wannan magana da yake a kai.
Allah ina zuwa. Na san irin alaƙa take tsakanin da shi kuwa.
Mu za a yi wa wulaƙanci? Mu da ƙasanmu? Wallahi ba ku isa ba.
Shi dai talaka bai san ma yana da ‘yanci ba, in ban da haka ya za a yi a doke ka kana a hana ka kuka? Amma duk yadda zamani ya kai ga lalacewa, ba a rasa na Allah, kuma komai girman ƙarya ƙaramar gaskiya ta fita. Burin duniyar matasa.
Abin da nake so in ja hankalinku da shi shine kullum a siyasa in kana so ka zama wani abu, buƙatar talaka ita ce ta farko a ranka kafin buƙatar ka.
Ai Your Excellency, abin sai dai alhamdulillah, wallahi wannan tafiya da za ka yi mutane ba sa so.
Na san komai za su iya faɗa game da ni tunda har na fito na bayyana ra'ayi.
Duk wannan ina ganin ai ba shi ba ne. Ya kamata mu dage damtse mu jira abin da zai zo mana da shi.
Ya kamata mu ɗauki matakin gyara kan al'amarin nan.
Kaga mutumin nan ko? Ka dai ji abin da ke faɗa, ka gani ko?
Your Excellency sa, ina ganin speaker shi yafi dacewa.
To wallahi Your Excellency, wannan babu abin da ya kamace mu da shi banda a tsige shi kur.
Gaskiya ne abubuwan da kuka faɗa. Babban ƙalubalen su shine ta yaya za a yi tsige da kan kujera.
Kadaura Film Productions ke gabatar muku da wani shiri mai dogon zango, Burin Duniyar Matasa.
Salamu alaikum yan uwa, lokaci yayi, sai mu tashi mu je mu sallah tunda mun huta ko?
Ka ba mu abinci mu ci sannan ka fare maganan mu je mu sallah.
Bayan da za a yi ko da biskit ne in samu a wajen ka?
Ni ma nan da kika ga na kasa yin bacci yunwa nake ji.
Wai haka za mu zauna ba abinci sai dai mu ki zuba cikin mu ruwa.
Burin Duniyar Matasa. Labari, tsarawa da kuma shiryawa Aminu Idris Abdallah.
Duba da aminta da kuka yi da jagoranci na, an ce a nan guri za mu samu wani ƙaramin dutse.
Yau kuma da mai ka zo da wani sabon salo?
Jagoran shiri Sabi'u Ba Askari. Ɗaukar nauyi Zaharadin S. Muhammad Jalabi.
Wannan ƙaramin dutsen ƙarƙashinsa akwai wasiƙa. Na duba kuma na ga wannan wasiƙa.
Ƙarya ne, ba wanda ya isa ya zo nan kuma ya dinga ƙoƙarin tirsasa mu yana mana by force. You know? Ka gane?
Ba da umarni Mujtafa H. Muhammad Inusa Ma'azu. Burin Duniyar Matasa.
In Allah ya taimake mu za mu samu ɗimbin dukiya, riba da zinare kuma da za mu iya tafiya da shi zuwa gidajenmu.
Oh shit, uncountable problem. With you wallahi, mu muna nan, I'm standard.
Wai me nake ta jin hayaniya ne, lafiya?
Ba dole ki ji hayaniya ba. Jakata aka ɗauki an yashe ni gaba ɗaya.
Burin Duniyar Matasa.